Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 19. A gaskiya Abba bai kyauta ba. A wannan zamanin wake auren dole? Haka ni ma na ji mom na faɗa da na fara complain, baka faɗa min ba, shi take faɗa min ai ba son auren kake ba kai da mami. Ban yi tunanin abin har ya kai har haka ba. Ba irin wulakanci da ban wa yarinyar nan ba akan ta ce ta fasa, amma ka san me ta ce min? A'a, sai ka faɗa. Ya cije lips ɗinsa. Kana ya kaɗa kai. Ba za ka gane ba Nawaf, yanzu haɗa ni da wasu katuka Abba yayi wai na kai can Kano. Kuma bana tunanin ni zan kai su, sai dai na aika wani. Da dai ka je ɗin kanka tunda Abba kai ya ce kaga sai na raka ango ko? Yayi da zancen yana kashe masa ido da kukan kura Akram kan Nawab ɗin ya kwasa da gudu ya sama yana dariya. Rike waist Akram yana hakim ya kai ma kujera naushi ya ce, da ka tsaya sai na ci ma mutunci wallahi. Toilet ɗin cikin falo ya shiga ya ɗauro alwala saboda kiran sallah da ake. A gurguje ya har ya fito compound ya hango Nawaf. Wata kansa bai bi ba ne masallaci. Yadda dariya Nawaf yana cewa, kai ka gama. To bayan sallar isha Akram ya fito daga masallaci, bai wuce gidansa ba, gida ya wuce saboda wata kewar mami yake ji. Da Salama ya shigo part ɗin mami lokacin su Safna suna zaune suna kallo. Suna kallon wani series film a Star Plus wanda ya zama musu jiki, duk dare sai sun kalla. Amsa sallamar su suka yi tare da zubewa suna gaishe sa. Baya ba fallasa ya amsa kana ya ce, "Mami fa?" Nafisa ta ce tana ɗaki. Kasancewar yau ba ranar girkin ta ba ne ba, don haka tana fatinata. Kai tsaye ɗakin mami ya nufa, a hankali ya tura ƙofar ɗakin, sassanyen ƙamshin da sanyin AC ke tashi a ɗakin. Mami na kwance saman gado kamar mai bacci, amma a zahiri ba baccin take ba. Tunanin Akram ne ya lulluɓe ta da kewar ɗan nata. Aka yi sa wasu siraran hawaye suka zubo mata. Mai ƙara jin haushin Abba domin shine sila hakan. Jin an shigo ɗaki ya sa mami ɗan ɗaguwa ta da miƙa hannu tana kunna bedside lamp ɗin. Akram ta gani tsaye, cikin sauri ta miƙe tana share hawaye. Wani farin ciki ya lulluɓe ta furta, "Yaro na." Ta ida zancen ta da ƙarasawa gare su ta rungume su tsama a jikinta. Haka shi ma Akram ya rungume mami dan ba ƙaramin kewar ta yi ba, yana shafa bayanta da alamar lallashi. Dan ɗagowa mami ta daga cikin Akram ɗin tana kallon sa yadda shi ma ya ɗan faɗa saboda damuwa ta ce, "Me yasa Akram? Me yasa? Why Akram? Me laifi na a ciki? Duk iya bakin ƙoƙari na ina yi saboda farin cikin ka, but baka gani son. Ka kasa fahimta ta, kana gani kamar ban damu da damuwarka ba ko yaro na? I do much care about you, my son." Ta faɗa hawaye na zuba mata. Tallafo fuskar mami Akram da cike da Akram ya cike da nuna damuwar halin da mami ɗin ta shiga saboda rashin ganin sa. Sai yanzu ya gane rashin kyautatawar abin da yi. Shi kuma ya hakan ne saboda ya samar wa kansa peace of mind. Langaɓe kai ya ce, "Mami, stop crying please. I'm so sorry for what I did. Forgive me, mami. I'm here with you, okay?" Limshe ido mami ta ce, "Please. It's okay, my boy. Kuma ya wuce, sai dai kar ka ƙara maimaita makamancin hakan, kana ji na ko?" Mami ta faɗa tana ja masa kunne. Yar ƙara ya saki. "Ash mami, zaki cire min kunne. Ai gara na cire sa tunda har baya jin magana." Limshe ido ya zauna bakin gado kamar yadda mami ta zauna. Ya ɗaura kansa saman cinyarta yana jin zafi da yake ji a cikin zuciyar tasa ya ɗan ragu. Wannan kenan. To dare yau daga mama har Ikram babu wanda ya rintsa sosai. Mama ke tunani har tana ji kamar ta tashi baba da ke sharar bacci hankali shi kwance. Bayan ya faɗa mata gobe Akram zai zo, tunanin ta guda ɗaya ne, shi ma dai mai zai zo, ko da yake zuwansa na farko bata ga wani abin aibinsa ba. Lumshe da toy tausayin Ikram ɗin na ratsa ta. Juyi kawai take tana tsiyaye da hawaye wanda suka zama mata jiki sosai, take zillumin gobe tunda mama ta sanar mata da zuwan Akram ɗin. Wani mugun tsoronsa take ji da shakkarsa, ta san cewa zai tanaji mugayen kalaman da zai gasa mata ne. Wanda irin aure su baba suke shirin haɗawa ne? Kamar yadda ba ta son Akram, haka shi ma baya son ta. Ta hango tsantsarsa tsanarta a cikin ƙwayar idanunsa. Lumshe ido ta ware tana mai tunanin yaya Habib da ya faɗo mata a rai, tuno irin halin da yake ciki duk saboda ita. Kasancewar Jidda ta fesa mata ya Habib na kwance gadon asibiti saboda ita. Har yanzu zaman da ake ba a sallame sa ba dan bata ji labarin sallamar tasa ba. Rantsa ido ta kawai tana kuka mara sauti mai kashe zuciya. Yar baby Nokia ta jawo, ko Allah zai sa ta taki sa'a ya layin ya Habib din ya shiga. Kiran layin ta shiga kamar zarara, duk da ana cewa layin a kashe yake sosai, kuka ya ƙwace mata. Wannan kenan. To a tun da safe Nawab ya zo gidan su Akram cikin shirinsa na manyan kaya. Kamar yadda Abba ya buƙata ya raka Akram zuwa Kano saboda ya lura har yau bai ba abin muhimmanci ba. Dalilin zuwansa gidan kenan jiya, yau kuma ya dawo da safe. Bacci ya samu Akram na yi na cikin blanket, da alama jiya a bige ya dawo gida saboda yadda ya ga yanayin baccin da kwalbar wine ɗin da ke gefen gadon. Labulen ɗakin Nawaf ya fara ɗagawa saboda sanin da ya yi Akram na rashin son hasken rana. Motsawa ya fara a hankali yana ware idanuwansa wanda ke ɗauke da bacci ya sauke su akan Nawaf da ke tsaye riƙe da waist saman kansa. Wani kallo Akram ya watsa masa sannan ya koma bacci tare da jan bargo ya juya na baya. Taɓe baki, "Malam, da ma tashi kai, yau za mu je Kano kai kati, idan ma ka manta yanzu na tuna maka."
Dan ɗagowa ya daga cikin bargon yana jifan Nawab da kallon ƙasan ido ya ce, "Na gayyace ka ne ko na ce zan da kai ne?" Ɗage gira Nawaf ya ce, "Abba ya bani goron gayyata. Ko ka tashi ko na je na faɗa masa cewa ka sa taurin kai." Nawaf har ya hanyar ƙofa ya tsinka murya Akram na cewa, "To munafiki, ka fi ruwa gudu mana." Yi da zance yana jirowa daga saman gado Nawaf ya furta, "Kare iskanci kake ai." Ya yi da zance yana mai sakin dariya shekiyanci tare da ficewa daga ɗakin yana mai cewa, "Ina falo ina jiran ka, kai da jiki dai kaji." "Ba zan yi ba," Akram ya faɗa cikin ɗaga murya. Cikin shirinsa na manyan kaya fito yadda suka masa kyawu suka dace da shi. Shadda gizna brown ce wadda ta sha aikin sarauta sosai ya taya masa kyawu. Ya kafa hular kansa ya fito kamilin mutum da shi saka. Ba ƙaramin kyawu kayan suka masa ba, suka fito da zallar fatar jikinsa mai ɗaukar ido da sheƙi. Sai sheƙi yake kamar wani sabon ango, shi kam jin sa yake yi duk a takura saboda rashin sabo da manyan kaya. Haka Nawab ya dinga jansa yana faman haɗe rai a tsatsaye suka yi breakfast suka wuce fatin Abba. Lokacin mami na fatin ita ma. Bayan sun gaisa da Abba cikin ladabi, Abba ya ce, "Masha Allah, har kun fito kenan sai tafiya?" Nawaf ya amsa da, "Eh Abba." Gaisa suka yi da mami da momi. Abba ya kalli Akram da ke faman cura fuska ya ce, "Ko kai ba har kyan gani ka fi kyan gani ma cikin manyan kaya. Ina amfanin ƙananan kaya?" Shagwaɓe fuska Akram ya ce, "Ni kam yanzu haka sun takura min, kawai daurewa nake, duk zafi ya ishe ni." "Zaka saba ne a tunda ka kusa zama babban mutum." Shafa wayansa Akram yana sunne kai suka fice tare da Nawab. Abba na cewa, "Ku gaishe min da Iro." "Zai ji," suka faɗa a taƙaice tare da shigewa mota da ke fake. Direba na zaman jiran su. Mai gadi ne wangale gate, direba ya cilla hancin motar waje suka harba kan titi. Sai da suka yi nisa Nawab ya ce, "Shege mutumi na, ka ganka kuwa kamar mutumin kirki a gaban Abba?" Dan murmushin gefen baki Akram ya da ya san ma'anarsa ya ce, "Ta wannan hanyar kaɗai zan ci ma burina." Nawaf ya furta, "Ka dai ji tsoron Allah." Shiru ne ya ɗan ratsa motar har suka isa airport, ba wanda ya magana har sai da suka shiga jirgi. Jirgin ya ɗaga, Nawaf ya ce, "Yanzu idan mutuniyarka ta jiya za ku ƙare kenan, ka san ba hankali gare ta ba fa." Shiru Akram ya jim yana kallon Nawaf ba tare da ya furta ko da kalma ɗaya ba, ya koma kan aikin latsa wayarsa. Duk wani shirye-shirye na tarbar su Akram su mama sun yi, Jidda ma ta zo ta taya su aikin. Sai duk jikin Ikram yayi sanyi sosai, damuwarta ta bayyana a fuskarta, banda bari bari da kaya babu abin da take. Zuciyarta na ƙara tsinkewa, wani irin sara mata kanta yake tamkar zai faɗo saboda tsabar fargaba da tashin hankali. Da fatan da aka yi nesa ta ɗago manyan idanunta da ta sauke su akan mama da murmushi ke kwance a kan fuskarta wadda ya ɓoye damuwarta ta ce, "Tashi ki watsa ruwa, na san duk inda suke a halin yanzu suna Kano." Jinjina kai Ikram ta jiki ba ƙwari ta miƙe domin shiga toilet. Jidda ta shiga tana cewa, "Mama, ni zan wuce." "To shikenan, ki gaishe min da umman taki. Nagode sosai ko?" "Ba wani abu mama." Ikram, sai mun haɗu ko? To ki gaida gida. Misalin ƙarfe 1 na rana jirgin su Akram ya sauka garin Kano. Kasancewa yayi ma direban sa magana tun jiya, ya riga su isowa Kano, yana zaune zaman jiran su a airport. Basu wani ɓata lokaci ba suka shige mota zuwa gidan Baba Iro. Bayan ta fito daga wanka, shirya ta yi tsaf cikin yar doguwar rigarta ta atamfa sosai, ɗinkin ya zauna mata a jikinta ya mata kyau, duk da ta rame ta ɗan yi wuya abinka da ba mai kauri ba sai ta ƙara tsawo, amma sama kan bai hana kyan ta fitowa ba, sai 'yan idanunta da suka ƙara fitowa. Salama da ake kwaɗa ne ya haddasa wa ƙirjin Ikram ɗin bugawa raras. Wani mugun sanyi jikinta ya har kafafunta na neman gagarar ɗaukar gaggan jikinta. Saman stool ɗin dressing mirror ta zauna ta zube zaune, wasu siraran hawaye na mata zariya. Yau kuma da me ya zo shi zuciyar Ikram ɗin ta furta cikin muryar ta mai rauni. Har falon baki mama ta musu iso cikin ladabi suka gaishe ta, tana an samu sosai. Har falon baki mama ta musu iso cikin ladabi suka gaishe ta, tana amsa musu sosai. Da ya zage yana zuba ido ganin ta ina Ikram ɗin za ta bullo. Duk da ya sha mamaki, bai taɓa tunanin za a samu wani ɗan uwan Abba irin wannan unguwar ba. Mama ce ta fito ta ba su waje, ta dawo ɗaki ta samu Ikram har lokacin tana zaune saman stool kamar wadda aka dasa. Mama ta ce, "Ki da jiki, suna falo suna jiran ki, kayan abincin suna kicin, sai ki ƙoƙarin tafiya da su." To Ikram ta ce a taƙaice tare da zura hijab ɗinta ko fikolo har ƙasa. Duk wani abu da aka shirya don tarbar su Akram ɗin, shi Ikram ɗin ta loda a faranti ɗauke da sallama ta shigo falon baki niki niki da kaya. Duk da tana ɗari ɗari ta shigo, Nawaf ne kaɗai ya iya amsa sallamar ta yana mai cewa, "San da ƙoƙari amaryamu, mun sa ki hidima ko?" Ajiye farantin hannunta ta fuska ta sake baya ba fallasa ganin yadda Nawaf ke haba haba da ita. Ko ba komai idan shi ta saki ranta. Gogon kuwa fuskar sa kici kici babu alamar fara'a kamar kullum. Cikin sanyin murya Ikram ta gaishe su tana mai musu tayin abinci. Tun kafin ta kai aya Akram ya katse ta da cewa, "Ba wannan shirme ya kama ba." Yana mai yatsa na fuska yana mai jifanta da kallon tsana. Dai da katin da ke hannunsa da kuɗin hidiman biki kamar yadda Abba ya buƙata ya kawo su, ya dire saman stool ɗin da ke tsakiyar falon zai fice har yayi gaba ya dawo yana mai ƙara jifanta da kallon tsana ya ce, "Sai ki zubar da ruwan a ƙasa ki sa Ki zubar da ruwan a ƙasa ki sha. Auren mu zai tabbata nan da kwanaki kaɗan, amma ina mai baki shawara, har yanzu lokaci bai ƙure miki ba. Kina iya janye magana auren mu ni da ke. Idan ku har kika bari hakan ya tabbata, duk abin da ya biyo baya ki kuka da ni, domin ni din ba ajin ki ba ne ba, na fi ƙarfin ki ta ko ina. Ta yaya ma za a haɗa akwai da dutse zaman aure? Wannan auren shirme ne kawai baki ɗayansa, domin baki da wani muhalli a cikin rayuwata, 'yar ƙauye ba gidajiya kawai. Nawab ne ya dakatar da Akram ɗin ta hanyar cewa, "Haba Akram, me yasa kake haka ne? Malam, dakata mun." Akram ya faɗa hakan cikin daka tsawa ya fice fu kamar guguwa. Ikram da ke zaune sosai jikinta ya ƙara yin sanyi, ta yi mutuwar zaune, wasu siraran hawaye ne suka balle mata wanda ita kanta bata san lokacin da suka fara mata ambaliya ba. Nawab da jikinsa ya sanyi, cikin muryar lallashi ya ce da ita, "Ki haƙuri Ikram, insha Allah komai zai zama normal, duk abin da Akram zai maki na ɗan lokaci ne amma zai daina." Jinjina kai Ikram ta ganin Nawab ya miƙe zai fice, shi ma ta ce, "Kai ma ba za ka ci abincin ba?" Ta faɗa a sanye. Murya Nawab ya murmusawa Nawab ya ce, "Zan ci mana, amma yanzu kin ga sauri miki, a juye min snacks ɗin a leda sai na ci ko a mota ne." To Ikram ta ce tare da komawa cikin gida ta samo leda ta juye masa, ta miƙa masa ya ce, "Ai mama sallama mun wuce, mun gode sosai." "Ba wani abu, ka gaida gida." Zai je Ikram. A cikin mota Nawab ya samu Akram da ke ta faman huci yana faman haɗa rai. Wani irin kallo ya watsa Akram ya ce, "Gaskiya ban ji daɗin abin da kai ba Tiger, ko ba komai Ikram kamar ƙawar ƙanwar ka ce fa." Ido Akram ya rintse cikin jan iska ya dakawa Nawab tsawa da cewa, "Dakata Nawab, dan tana ƙanwata so what? Bana son ta, bana ƙaunar ganin ta. Idan kana son zaman lafiya da ni, kamar shiru kan maganar wannan idiot ɗin. Ba dai kuɗi da kati ba ne ba na kawo, kuma kar ka ishe ni da wani nonsense." Shiru ne ya ratsa motar, babu wanda ya ƙara magana dan kowa kwale yake da kowa har suka isa airport ɗin. To shirye-shiryen biki ake ba kama hannun yaro ta kowane ɓangare, kasancewar bikin saura kwana 3, kuma dama ba wani shagali za a yi ba, ɗaurin aure ne kawai. Duk yadda ƙawayen Ikram suka so Ikram ta yi wani program ɗin ganin mai hali za ta aura, amma ta ce da su a'a. Wannan kenan. To a ɓangaren Akram, samu abokansa babu wanda ya san zai yi wani aure, dan ya gargaɗi Nawaf kar ya ba wani kati da sunan bikinsa. Rayuwarsa kawai yake da mata, sai shaye-shayensa da ya duƙufa ya mafi na da. Mami ma kawai dagewa take, dan a wajenta abin kunya ne ma a nuna Ikram a matsayin surukarta. To me suke da shi ma, me za su bata, me zai sa ma ta nuna Ikram a matsayin matar ɗanta bayan tana matsayin ɗiyar talaka wacce bata san inda ta dosa ba, ko a karatu iyakarta secondary ne. Don haka ita ma ba wani program ɗin ta haɗa ba, mami ce kawai ke kai kawo da ƙannan Akram wanda sun yi baƙi cikin jin bikin. Haka lami babu wani shagali. Sai Aunty Zainab da Nabila da ke kai kawo. Fauziya ko dama tana bayan mami, tare suke nuna adawar tasu. Wannan kenan. To gyaran jiki ake mata kullum, Anti Bintu na shafa mata kurkur sosai, fuskar Ikram ta yi sukuku. Babu wata walwala kamar kullum, sai ma kumbura da fuskar ta saboda tsabar kuka da rashin hutu. Wasu hawaye ne suka zubo mata masu zafi, ba abin da ke mata yawo a zuciyarta sai ya Habib. Jin hannu ya a kumatunta na goge mata hawaye sa Ikram ta dago da daradaran idanunta ta sauke su akan ya Habib da ke sakar mata murmushinsa mai tsada da taushi, yana girgiza mata kai. Wani tattausan murmushi ta sake har lokacin tana mai mamaki abin da ya kawo sa duk da mutanen da ke wajen. Halan baya ganin su ne kamar yadda idanunta ke gani. Kurkur ya ɗiba ya shafa mata a kumatu yana cewa, "Idan aka ce miki ni ne angon, ba abin mamaki ba ne, domin ke ɗin tawa ce ta har abada. Mutuwa ce kaɗai za ta raba mu. Ina nan tare da ke kamar yadda jini ke gudana a cikin jiki. Ke ɗin tawa ce, ki farin ciki mana. Yau fa saki ake a lalle." Yana mai ƙara sakin murmushi har haƙoransa na bayyana ƙayataccen murmushi. Ikram ta saki tana mai ɗaura hannunta saman na Habib ɗin da ke saman kumatunta. Anti Bintu ta ce, "Ke lafiyar ki kin ƙanƙame min hannuna kina min murmushi kamar zautatta?" Hawaye da ke makale idanun Ikram ne suka zubo da gudu, ta miƙe tana sakin kuka mai tsuma zuciya. Tabbas ta zama mahaukaciya kan sanya ya Habib. Me yasa duniya za ta mata haka? Zuciyarta na mata zafi sosai tamkar za ta fasa ƙirjinta. To Anti Bintu da ke ƙoƙarin bin bayan ta ganin Ikram din na neman maida kanta karamar mahaukaciya, mama ta tare ta da cewa ki ƙyale ta kukanta ko ta samu sauƙin abin da ke cikin ranta. To rungume ta da aka yi ta bayan nisa ta lumshe ido tana mai da numfashi a hankali. Cikin muryarsa mai ɗaukar mai matuƙar daɗin saurare ce, "Ki daina kukan, ya isa haka nan mana, ni ma zan maki kuka." Bakin Ikram na rawa ta ce, "Ta zan daina kuka bayan baka tare da ni? Hasali ma na san ka fara manta da Ikram tunda ka fara goge ta a cikin rayuwarka. Ya Habib." Ikram ta faɗa tana mai ƙoƙarin barin wajen. Hannunta ya kama yana kallon ta tamkar ya haɗiye ta, haka ita ma. Ruwan da ya tsoge ne kamar ta bakin ƙwarya ya maido da Ikram duniyar mutane. Gani yadda ƙofar shiga ɗaki ya kama mata hannu. Kuka ne ya ƙwace mata tana cewa, "Me yasa nake ganin abin da ba haka ba ne ba? Tabbas na haukace.
Ikram ta faɗa tana mai toshe kunnuwanta, ta shige ɗaki da gudu ta faɗa saman gado, ta rubda ciki tare da sakin matsanancin kuka. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.